Na san security, na yi security, kuma na san sharrin security. Na san sharrin su. Domin Sardauna ya tsira daga sharrin security, Murtala ya tsira daga sharrin security, Mai Malari ya tsira daga sharrin security, IBB ya tsira daga sharrin security, shi kan shi Buhari ya tsira daga sharrin security. Kuma kun sani ko ba Tukur Mamu ba, tun mutanen da da suke kakkamawa da wulaƙanta mutane, kun san inda sun yi wannan yana tsawatawa. To balle wanda ni na san abin da ku ba ku sani ba. Ni shawara nake ba hukuma ta ma sake shi ma a mance da al'amarin, ya fito mu roƙe shi ya hankuri. To abin da zai zan ce, kun san wa nablukum bishar wal khairi fitna. Allah na jaraba mutane kowace shekara, wani lokaci so ɗaya, so biyu, kowa ana jaraba shi, wani da mutuwa, wani da gobara, wani da talauci, wani da rikici ma matar shi ta haɗa ta abin nan ɗin shi, kowa da nashi jarabawa da Allah yake yi. To muna ganin wannan jarabawa ce ta Allah a kan shi, amma me muna fata insha Allah zai ci wannan jarabawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, abinda muke kira hukuma ta mishi adalci. Ba a gyaran barna da zalunci. Constitution na ƙasa ya ce kada ka kama mutum kai ɗan sanda ko na ciki ko na ɓoye, gwamnati kada ki kama mutum sai kin samu hujja wadda gobe-goben nan za ku kai shi kotu. In kuma kuka samu hujja mai mara ƙarfi sosai, ku kai kotun, ita kotun ne ta ce a ci gaba da riƙe shi. Shine doka. Muna yaƙi da 'yan ta'adda don ba sa bin doka. In gwamnati ita ma ba ta bin doka kuma tana riƙe da makami, ita ma ta zama 'yar ta'adda. Me bambancin su? Me bambanci? A bi doka, a kai shi kotu, alƙali ya yi hukunci. Amma a dinga riƙe mutum da zalunci, yana da iyali, yana da komai, don dai kawai a tsoratar da shi. Wannan tsoratar da shi nan shine ake kira terrorism, shine ake kira irhab. Gwamnati ta yi amfani da ƙarfinta ta kama wannan, ta kulle wannan, ta kama wannan, shine terrorism. Kamar yadda terrorist su zo gidan mutum su kama shi, su yi kidnap ɗin shi, su kulle shi. Kidnap da kidnap, duk wani illegal kidnap kidnap ne. A bi ka kama ka kidnap, ka ɓace. Yaushe za mu zama muna cikin irin wannan wayewa? Muna kuma gwamnatin da numfashinta ya kusan ya kai ƙarshe ma. Kyanmu ne ta ƙare da lafiya, ta ƙare da alhamdulillahi rabbil alamin, ba ta ƙare da irin wannan ta'asa ba. Kuma kun sani ko ba Tukur Mamu ba, tun mutanen da da suke kakkamawa da wulaƙanta mutane, kun san inda sun yi wannan yana tsawatawa. To balle wanda ni na san abin da ku ba ku sani ba, kuma na san abin da ni shawara nake ba hukuma ta ma sake shi ma a mance da al'amarin, ya fito mu roƙe shi ya hankuri, domin abin ba daɗi. Na biyu, jami'an tsaro. Duk yadda kuke ganin jami'an tsaron nan, wa'yansunmu ne suka yi kane-kane a ciki, kuma su suke misali yanzu kawai ka je ka rubuta a Google Gumi, ka ga duk wani abu comment inda ɗan kudu zai yi game da ni. Kusan abin da muka yi a nan, mun tashi ne nan, ƙasan nan ta hargitse, ana kisa na ƙabilanci, ana kisa na garuruwa, ko ba haka ake faruwa ba? In muna da hankali ya kamata mu naɗe hannunmu muna kallo? Sai mu yi ƙoƙarin iyakan ƙoƙarin da za mu yi. Kuma da yake na san security, na yi security, kuma na san sharrin security, na san sharrin su. Domin Sardauna ya tsira daga sharrin security, Murtala ya tsira daga sharrin security, Mai Malari ya tsira daga sharrin security, IBB ya tsira daga sharrin security, shi kan shi Buhari ya tsira daga sharrin security.
Kwanan nan me sunan bawan Allah na da aka kashe? Malam Gwani ya tsira daga sharrin security? Ba yara ba ne cikin soja uniform. Waye ke alfahari da security? Waye? Shi yasa malai ce ku shiga soja. Har yanzu suke wannan report, report, report na sharri. Shi yasa na ce in kun duba Google, ku duba 'yan kudu. Ni na shiga don mu gyara, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma in gaya muku, ko president bai fi ni son zaman lafiya a ƙasar nan ba. Don me? Dan nan ita ce ƙasata. Ina da wata banda ita? Shi yana da jirgin sama zai iya tashi. Ni na da shi? Yaran shi za su yi zuwa Ingila su yi karatu, ni zan iya kai na Ingila? Kun gane bambancin? Na fi shi bukatan a samu zaman lafiya a ƙasan nan, ko da president ne. Shi yasa na ɗauki rayuwata na ce a shiga dajin nan mu ga yadda za a samu sulhu a bar wannan yaƙin. Kun fahimta? Amma 'yan kudu ba sa son haka, ba sa so ne mu samu zaman lafiya, kuma sun ga na ɗauki hanya ta gaske da zai kawo ƙarshen wannan abun. Saboda haka suka, ai shi ma terrorist ne, ai shi ma ke zai kun gane? Sannan kuma abin da ya ƙara ba su haushi da na ce mutanen nan da ake yaƙi da su, ai kuma suna da haƙƙi a kanmu, mu musu makaranta, mu musu asibiti, mu musu abin da ya kamata a musu don a samu mai zaman lafiya. Saboda haka su ma a yi musu abin da aka yi wa 'yan Niger Delta. Kai, sai zagi, sai zagi. Kun fahimci abu? To wa'annan ne da suke iya rubutu a jarida su yi zagi. Qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum me akbar. To ka ɗauki irin su da ke cikin SS, ka ɗauki irin su da ke cikin soja, ka ɗauki irin su da ke cikin 'yan sanda, wani irin sharri ne ba za su yi ba? Kun fahimta? Sannan mutanenmu namu, kun san lokaci muna da gaɓonci. Sai su zo da report, sai kuma su ce to ka a ce wai kai you are bias. Menene? Sai ka ce okay, okay, okay. Kun fahimta? Okay, okay, okay. Inda mu ne muka kashe Awolowo ko muka kashe Zik, wannan report da aka yi na security na kashe su da yanzu kowa ya sani. Ina report ɗin kashe Sardauna? Kun gan shi? Ina report ɗin kashe Murtala? Kun ga report ɗin? Kuma sa kakar mutane su dinga kashe mu, su yi amfani da security su hargitsa mu, su haɗa mu faɗa, su haɗa mu faɗa. Saboda haka ba lokacin faɗa ba ne na gwamnatin, ba lokacin faɗa ba ne, lokacin a ƙare lafiya ne. Kuma mu a shirye muke mu taimaka mata ma a dai gama lafiya. A shirye muke a gama lafiya ba tare da tashin hankali ba.